He, amma ka sani duk abin da ya sami yarinya ka kuka da kanka, ka bar ganin kuma kayi nesa da mu, to kana kusa da mu.
Haka ce?
Haka ce. Tsakanin ni da kai za mu ga wanda zai ran nan. Sajan, zaga ka duba mana.
Ba sosai.
Ban ga komai ba. Ka tabbata?
Na duba ko ina.
Kai, da sake sajan.
Me ba? Wai dan Allah dan Annabi ne yake faruwa a garin nan dan Allah? Mutane ne ba hannun su fa da barandamai.
Ko ne sai tsakanin ku su.
Kai da shi waye ma ya kala da yan daba.
Ki dalla malama wani ya.
Ba a jini ba, bayan yan daba ba a Ki haka ki fara fa.
jini. Waje.
Ki ba mai asiri ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
To ina kwana, bincikenmu ya nuna mana wani Alhaji Idris. Ko ka san shi?
Ba shi da lakabi.
Gaskiya ne sa.
Wanda yau suratul mulk sun zo soke ma a kunne. Wato bismillahir rahmanir rahim.
Aisha, me ke faruwa ne?
Wai kai ka san da faɗin manzon Allah ka aikata abin da ka aikata?
Ina Hafiz kuwa? Kun kwana biyu ba faɗo ba ne?
Sunana Barista Bashir. Ni ne lauyan gwamnati.
Shi ma dai Ibrahim din gashi tun da aka kawo shi har yanzu ko mutum bai ba.
Ya kamata mu san me mafita. Dan muna cikin tashin hankali.
Ni dai wallahi ba wanda ya isa ya sa ni fita daga wajen nan sai da 'yan sanda, saboda haka babu inda za ni wallahi.
Mu ne fa ka tuna irin rukun da na maka. Babanka ne fa ni.
A duk girman koko a banza ne don bai isa ya kwantar lokacin ku ba, sai dai abin da ya bar su.
Na san yanzu matata ta yi min miss call ya fi nawa a cikin waya.
Ana zarginta ta kashe saurayi da kuma ƙawarta.
To yanzu abin da za a yi, dama na sami appointment da gwamna, zan gan shi dangane da wannan kes. To amma ya ce kar mu wuce awa ɗaya. Da haka yanzu ba zama ya kamata mu ba, sai mu tashi mu tafi.
Mu jira lokacin na yi kawai sai mu shigo.